Sallama, domin kuwa shiriyar manzon Allah, wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alherin shiriya da karantarwa ita ce karantarwa manzon Allah. Duk wanda yake da tashi fahimta bai kai fahimtar manzon Allah ba. Duk wanda yake ta wani abu na shiryarwa bai kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To ka riƙe ta annabi kai ka tsira, kamar yadda wani mai baiti yake cewa: tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wa din bi kitabillati wa sunan allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Wannan yana daga ciki, Allah ya sa mu dace. To a nan da yake cewa akwai inda suke cewa warham Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadu warham Muhammad. Kalmar warham Muhammad an ce bai tabbata ba gaskiya, ana ƙara amma bai tabbata ba a ciki, kawai dai wannan ɗin nan shi yake tabbata. Abu na gaba na 18, as-sujudu alal anfi wal kaffain, sujuda akan hanci da tafukan hannaye, wa rukubatain da gwiwoyi wanda muka karanta a baya kenan, wa atrafil qadamain da saman kafa, shine yadda ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da ya tabbatar da yin haka shine hadisi Ibnu Abbas yake cewa annabi ya ce: umirtu an asjuda ala sab'ati a'zam, an umarce ni da yin sujuda akan gabbai guda bakwai, inji manzo Allah. Na farko alal jabaha, na farko akan goshi ko. Na biyu fa wa shi ya ce wa ashara biyadihi ala anfihi, biyadihi ala anfihi wal yadaini, sai nuni zuwa ga hancinsa, inji manzo Allah. Sannan da me, wato da aka ce ya ce ya ce sai akan goshi kenan ko. To bayan ya nuna goshin, sai bayan goshin sai nuna hancinsa da kuma hannunsa. Kenan yana nufin goshi haɗe yake da wa? Haɗe yake da hanci wajen sujuda. Da haka wasu suna rinjaye da cewa duk mutumin da ya sujuda a goshi bai sa hanci ba, bai da sallah. Wal yadaini da hannu, war rukbatayn da gwiwoyi, wa atrafil qadamain da saman yatsun kafa, shi ma yana daga ciki. To wannan su ne gabbai guda nawa? Guda bakwai. Ina da ina kenan? Goshi da hanci ɗaya kenan. Sai ina? Tafukan hannaye nawa kenan? Eh, uku kenan. Sai gwiwa biyar. Sai nawa? Bakwai. Shikenan, shine abin da ake magana a kai. Amma hanci kaga haɗe ne da wannan. Idan ka raba su ne to sai baka wajen takwas. To sai ga mace ya ce ni na irga na ga takwas, to ai ka irga da hanci ne, ko ba haka ba? Ka irga da hanci ne. Allah ya sa mu dace. To wannan sai yake cewa abu na 19, as-sitru lil imami wal munfarid, sitra ga liman da wanda yake sallah shi kadai. To a babin sitran nan yana da kyau mu gane sitran nan, yana da kyau a gane, zama kowane masallaci suna da sitransu. Ya zama na kusa kamar masallaci, wasu masallatan suna sa kafintoci su musu sitira ta yadda idan mutum ya idar da sallah za a sa mai sitira. Kamar yadda muka faɗa a baya, sitira ana so ya zama na cewa kaurin shi ya kai kaurin mashi, tsayinsa ya kai zira'i. Akwai hadisai da dama da suka tabbata kan sitira. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi yana sallah. Da yana sallah sai ga wata dabba ta zo za ta gitta gaban shi, sai matsa, tana matsowa yana matsawa, tana matsowa yana matsawa, har sai da manzon Allah ya manna cikinsa dawa da bango, sannan ta ga ba hanya sai ta bi ta bayan shi sai ta wuce. Kaga yana nuna maka cewa sitira muhimmi, yana da muhimmanci. Sannan akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kar ɗayan ku ya wuce gaban mai sallah ba sitira, ko da kuwa za ka tsaya a wajen tsawon 40, in ji manzo Allah. Wasu suka ce 40, to me annabi yake nufi? Kwana 40 yake nufi, ko awa 40, ko minti 40, ko shekara 40? Wai ya fi maka alheri, wasu suna fassara cewa shekara 40 ya fi maka alheri da ka tsallaka, gwara ka tsaya wajen tsawon shekara 40 ba zai ida da sallar ba. To kai ma dai ka yi sauri, saboda lokaci idan aka ida da sallah kai sauri ka tashi, to kai ma ka san akwai hanyar da ba za ka samu ka wuce ba, sai ka dan tsaya mana. Sai ga wani kuma ya miƙe, duk da ba san uzurinsa ba, shi bai zauna ba, shi kuma yana jira dole a sallame shi, bai tsaya kuma ya yi tasbihi ba.
To a wannan matakin, to idan mutum ya zo sitran nan a raka a samar da shi a masallatayya, ta yadda idan mutum yana sallah, to idan kana so ka wuce kuma ka ga babu sitira, sai ka ɗauko ka sa a gaban ka wuce abinka. Haka ake yi, sai ka ɗauko ka sa sai ka wuce abinka. Kaga ba ka da laifi, bai da laifi. Kuma ka zo za ka wuce kuma ya sa hannu. Ni ko na ga rigima a wani masallaci. Wai a yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa yake cewa idan mutum ya zo zai wuce gaban sallaka ka hana shi, ko idan ya sake dawowa fa, eh, a ture shi. Annabi ya ce ka yaƙe shi domin shaidan ne, ya ce a ture shi ba. To wasu suna fahimta wanda ka yaƙe shi, kalman yaƙi yana ɗaukan ma'ana da yawa. To shi wannan mutumi ya ɗauki wannan hadisin da muhimmanci. A manta ba a gaba na aka yi manta da wannan shekarar da ya wuce, shekarar da suka wuce ba. Wanda ya zo zai wuce, to koya aka yi da ƙila akwai wani uzuri, sai ya tare, ya sake ɗagowa, na gaya maka da ya daɗa hannun shi, to ba a ce a yanke shi ba. Sai kulli wala duka ya kai. To ma'ana a yaƙe shi, a yi ƙoƙari a dai hana shin kare wuce, domin wani idan ka je ka bi kana sallah ka gaba duka bala. To wannan kuma ya fi faruwa da yara, sai ga kuma su da yake akwai shaidan a tare da su, ana idan sallah sai ga ya tunkuɗo su, sun dawo. Wani lokacin ma sai su wuce za a gane su wuce, ba ka lura. To za ga yara su wannan kaga sai ka tunkuɗe, in sake da ka ƙara tunkuɗe shi, ko kai ƙoƙari ka ja shi ta baya haka sai wuce, tunda shi bai fahimci ma cewa ba a wucewa a gaban mai sallah ba.
Malam, kuma akwai manya za ka ga manyan mutane masu hankali, wasu ma ɗaliban ilimi ne. Za ka ga kana sallah za su wuce din ka sa hannu, wani zai buge hannunka ko ya wuce gaban ka ba ruwan shi.
Jahilci ne, Allah ya kyauta, bai san abin da ya ɗiban makansa ba. Akwai zunubi, akwai laifi, akwai laifi. Kuma kar ku manta na faɗa cewa idan abu biyu suka gitta sallar ka baka da sallah. Baƙin kare da mace. Idan mace ta gitta sallan ka, to wannan ba batun maganar cewa an yi maka ruhi ba ne, dole ka sake sabon sallah. Da baƙin kare shi ma ka sake sabon sallah. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da haka, a kula da kyau. Da haka idan mata za su wuce, to a hindinki. Namiji ne dai in ya wuce kaga shi sallan ka bai lalace ba, amma ya yi laifi. Amma in mace ta wuce to an samu matsala, ta lalata sallanka.
Malam, ko da akwai sutura?
Eh?
Ko da akwai sutura?
Ko da?
Ko da akwai sutura ɗin?
A'a, in ba akwai sutura ba laifi. Ana nufin ba sutura. In ba sutura, to ta yaƙe ka ta wuce, shikenan. Sai ka sake ka tashi ka sake sallah. An fahimta? To wannan sitiran yana da mahimmanci jama'a, a kula da shi gaskiya. Duk masallatai su yi ƙoƙari ko yaya ne da samar da wannan sitira. Wasu za a ga sun yi kaman katako lafiya za ka gan shi, lafiyayyu za ka gansa akalla guda 4 zuwa 5 a masallacin. To kamar wannan masallacin kuma ku yi ƙoƙari ku samar da wannan sitiran saboda kula da mutuncin sallar mutane. An fahimta?
Sutura ɗin wasu na sa ta kwanci haka. Akwai kuma da za su sa ta tsaye.
Ai a tsaye ake sa shi. Wani ma dan bala'i hular shi zai sa ta yi sitira. Kawai da ya zo ga zai ta hula.
Za ka ce wasu wallahi.
Ya kai zira'i ne? Bai kai zira'i ba. Wani ma wayan shi wai ta ce sutura. Kaga abubuwa jama'a da yawa jama'a. Ko ita ce sutura. To kaga mutum ma zai shigo masallaci ya san in yayi sallah a waje kaza ya san akwai matsala, zai samu ƙalubale na kuma ya san ga fili, amma kamar misali mutum ya zo sallah nan. Kaga na yayi ya taro ma kanshi rigima ne, dan ya san mutane za su wuce. To sai ga ya zo ya tsaya nan, kaga mutane za su zo su yi ta wucewa ta gabansa. Musamman mutane ana sauri ma, ba ma zai lura da cewa kana sallah. Sai ga ka tara wa mutane gosulo, mutum kuma sai daɗe a tahiyyan irin wannan, sai ya daɗe. Madadin ma ya dan takaita sai ga sai ya karo, tunda an ce ana addu'a sai ya hada da addu'o'insa ya gaba tas ya ba ku a tsaye. Madadin ya dan takaita a wuce wajen. A kiyaye, Allah ya sa mu dace.
Kamar yadda ya zo cikin hadisin Umar radiyallahu anhu game da abin da ya shafi sutura, shine ce annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza kharaja yawm al-eid, annabi ya kasance idan ya fita ranar Idi, amara bil harbati, sai sa a samu mashi yar sanda haka, fatu da ubaina yadayhi, sai a sanya tsakankanin da yake sallah, fa yusalli ilaiha, sai ya salla, wan nasu wara'ahu, mutane kuma suna bayansa. Wa kana yaf'alu zalika fi safari, ya kasance yana aikata haka a tafiyansa in ya fita. Famin thamma takaza hal umara, daga nan ne shugabanni suka riki wannan a matsayin sunna da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar musu. Sai hadisi na gaba da ya zo kan magana akan sitra shine Annabi ya ce, wato Talha ya ce ma manzo Allah, kunna nusalli wa dawab tamurru bayyana aidina. Yana gaya ma, yana ma Annabi complain, yana cewa muna sallah sai dabbobi su riƙa zuwa suna gittawa a gaban mu. Fa zakara zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma Annabi complain akan haka. Fa qala, sai Annabi ya ce, mu'akhiratul rahli takunu bayna yaday ahadukum, bayna yaday ahadukum, summa la yadurruhu ma marra alaihi. Ƙarshen abin hawan ku ya zama ne tsakankanin ɗayan ku ne, ma'ana idan mutum yana da abin hawa to ya tsaya daidai wajen, to wannan abin hawan ta zama masa me? Ta zama masa sitira. An fahimta? Kamar wanda zai